وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم آياته: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. إخوة الإسلام، خطبتنا اليوم إن شاء الله تكون أما يعرف عند العلماء بالوصايا العشر في سورة الأنعام. وقد سميت هذه الوصايا بالوصايا العشر لأن الله تعالى جمعها في آيات متتالية وفي مكان واحد من السورة، وفيها ختم سبحانه وتعالى كل وصية منها أو كل آية منها بقوله تعالى: ذلكم وصاكم به. والوصية هي الأحد بالشيء أحدا مؤكدا، فكأن الله تعالى عهد إلينا بهذه الأشياء وتلك الوصايا عهدا مؤكدا مهتما علينا. وفي هذه الآيات يأمر الله تعالى نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم أن يقول لأتباعه المؤمنين: تعالوا أبين لكم ما حرم ربكم عليكم وعليكم بفعل هذه الأمور. فالآيات تضمنت مأمورات بتركهن ومأمورات بفعلهن، وهذه الأشياء التي سيوصي بها الله تعالى قد حرم الله علينا مخالفتها، فلا بد أن نقوم بها على الوجه الأكمل كما رتبت هذه الآيات الكريمات في هذه السورة المباركة، سورة الأنعام. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, tsira da amincin Allah tabbata ga shugabanmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da wanda suka bi tafarkinsu zuwa rana ta ƙarshe. Hudubar mu ta yau ci gaba ne akan hudubar mu ta wancan sati da ya wuce. A yau 10 ga watan Jumada Ula 1445, wanda ya zo daidai da 24 ga watan 11 2023. Hudubar ita ce wacce malamai suke ambatanta da cewa wasiyoyi guda 10 wanda Allah tabaraka ta'ala ya yi wa bayinsa a cikin Alkur'ani a Suratul An'am. Sun zo su a jere aya bayan aya, shi yasa malamai suka kira ta da cewa wannan aya ta wasiya ne guda 10. In za a yi tunawa, satin da ya wuce mun fara sharhi ko bayani akan waɗannan wasiyoyi guda 10, inda muka tsaya kan wasiya ta shida, lokaci ya ƙure mana. To insha Allahu yau, kamar da muka yi alƙawarin wancan sati, za mu ɗora saboda muhimmancin waɗannan wasiyoyi ɗin. Allah mahaliccinmu tabaraka wa ta'ala shi ne mana wannan wasiya ɗin. To wajibi ne mu saurare wasiya ɗin, mu bi ta wato sau da ƙafa.
Idan za mu yi tuna, wasiya ta farko da ita ce inda Allah ya bayanin cewa kada a haɗa shi da kowa wajen bauta. Allah bai son shirka. Shirka yana rusa ayyuka. Shirka shine aikin da mutum idan ya aikata har ya mutu bai tuba ba, Allah ba zai gafarta masa ba. Na biyu shine kyautata wa iyaye. Wajibi na kyautata wa iyaye, haramun ne a saba musu, domin saba ma iyaye yakan iya jagorantar mutum zuwa ga halaka, har ma ya kai shi zuwa ga jahannam. Wasiya ta uku wato ita ce akan wato hani da kashe rai, musamman 'ya'ya masu kashe 'ya'yansu saboda tsoron talauci ko musiba ko makamancin wannan. Allah ya ce kada ku kashe 'ya'yanku saboda talaucin da kuke ciki, Allah shi yake azurta ku kuma azurta su. A wata ayan kuma yake cewa kada ku wato halaka 'ya'yanku saboda tsoron wato talauci, to Allah shine da azurta su ya azurta ku. Bambancin waɗannan ayyukan wanda malamai suka yi bayani shine wannan da ta ce saboda talaucin da kuke ciki, to sai ce mu za mu azurta ku. Saboda tsoron talauci kuma shine yaron ma ko abin da za a haifan ma bai zo ba, kuna tsoron talauci, to sai Allah ce su ɗin kansu su za mu fara azurta sannan kuma mu azurta ku. To saboda haka ala halin hani ne akan wato wannan. Nan ana hani ne a game da cewa ka ƙi haihuwa ma saboda tsoron wani talauci, to ballantana kuma ce ka haifan kuma ka kashe, wannan babban laifi ne. Wasiya ta huɗu shine a nisanci alfasha, kada mutane su dinga aikata alfasha wadda take a fili da kuma take a ɓoye. Wasiya ta biyar, kashe rai wacce Allah haramta a kashe saboda ta'addanci da zalunci a kashe rai, wannan haramun ne, laifi ne mai girma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayani wata aya cewa lalle wanda ya kashe mumini da gangan, to sakamakon sa wutan jahannama ne. Allah yana fushi da shi, Allah yana fushi da shi, Allah ya la'ance shi, Allah kuma ya tara da masa azaba mai wato mai girma. To sai wasiya ta shida inda muka kwana kenan, wato Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa kada ku kusanci dukiyar maraya face da kyautatawa. Ku kiyaye dukiyar maraya har sai ya kai ya girma, wato ya kai ya balaga ya hankalta. Wannan aya tana mana bayani akan cewa shi dukiyar maraya wato ba a taɓa shi, ba a ma ko kusantansa in dai ba da kyautatawa ba. Domin Allah yana razanar da mu inda yake cewa lalle waɗanda suke cin dukiyar maraya da zalunci, lalle abin da suke ci a cikin zukatansu wato wuta ne, sannan kuma za su haɗu da wuta mai tsananin zafi a ran tashin kiyama. Ya zo a cikin wato sai Bukhari da Muslim, hadisin da aka rawaito daga Abu Huraira yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Sai suka ce ya Rasulullah, waɗanne ne? Sai da shi ne haɗa Allah da wani wajen bauta, sannan da sihiri, da kuma kashe rai wacce Allah ya haramta a kashe sai dai inda gaskiya, sannan da cin dukiyar maraya, da cin riba, da juyawa lokacin yaƙi, ana yaƙi mutum ya gudu, da kuma ƙazafi mamatar da take musina, kamammiyar mace, ka jefa mata ƙazafi na cewa ta yi zina, ko namijin ma ka jefa masa cewa ƙazafi ya yi zina. Sannan wannan yana da su ne manya-manyan zunubai masu halakarwa guda bakwai, wanda daga cikinsu za mu ga cewa akwai wato cin dukiyar maraya. Shi dukiyar maraya ana tattalinsa ne, ana tattalinsa, ana juyawa, ana harkar kasuwanci, domin idan ya tashi ko sun tashi a ba su dukiyansu.
Cin dukiyar maraya ba ƙaramin laifi ba ne. Shi maraya so yake ma a taimaka masa, ba ma a ci dukiyarsa ba. Da maraya za a mutu a bar shi ba da komai, ba shi da kowa, to taimaka masa ake son yi. Domin taimakawa maraya yakan jawo albarka ma wanda ya taimaka din da ma gari ko anguwan gaba ɗaya a sanadiyar taimakawa maraya. Wani hadisi wani sanar cewa, shin kana son ka biya bukatanka? Shin kana son buƙatar ka ta biya? Shine sai ce wato ka shafi kan maraya in kana son buƙatar ka ta biya, sannan ka riski damuwarka ta yaye, to ka shafi kan maraya. Shafan kan maraya shine a taimaka masa. Sai wasiya ta bakwai, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wato ku cika skeli da mudu da skeli da adalci. Wannan wajibi ne wajen au da aunarwa. Kamar da Annabi Shu'aibu shi ma faɗa mutanensa yake cewa, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da abun bautawa in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba, saboda kada ku tauye mudu da skeli. Lalle ni wato ina muku ganin alkhairi, ina muku fatan alkhairi, kuma ina muku tsoron azaba wacce take mai kewayawa, wanda da kowane ɓangare na jikinka zai dinga jin raɗaɗin wannan azaba ɗin. A wata aya kuma Allah na cewa azaba ta tabbata ga masu tauye mudu, su ne waɗanda idan sun je za su auno a wajen mutane suna so a cika musu mudu, amma idan kuma su za su aunar sai su tauye mudu. To wannan tauye mudu, hakika aya ta fito ta yi bayani karara akan haramcin wato tauye mudu. Wannan ba ya shafi kawai abin da ake aunawa na kayan abinci, gero, masara, shinkafa da makamantansu ba. Duk wani abin da ake aunawa, dama ya bayanin cewa wato abin nan abin aunawa na kilo da kuma abin aunawa wanda yake na tsawo da makamantansu. Duk wani abin da za a auna shi wanda ya shafi nauyi, kayan nauyi, na ma tabbatar an auna daidai, sikeli a bar shi a daidai level ɗinsa na daidai, kada a ƙara ko a rage. Don wasu suna wannan magudi ɗin wajen sikeli sai a ɗan ƙara wani lamba. Idan ka zo ka ɗora, maimakon ya ba da kilo 1 sai ba da kilo 1.5, ko kuma a rage. Idan ka ɗora kilo 1 ne amma sai wani bai cika ba. To duk wani cikin wato tauye mudu, ko abun aunawa, auna yadi ko auna fili, a ce tabo kaza ko kafa kaza ko mita kaza. To duk wannan aya tana magana akan masu almundahana a wannan suna daga cikin waɗanda Allah ya ce za su shiga wannan azaba ta wailu ran tashin kiyama. Hatta aiki, an ɗauke ka aiki, nan ma ka cika sikeli, ka cika mudu, shine ka zo lokacin da ya dace ka zo, ka tashi kuma a lokacin da ya kamata a tashi. Sannan kuma wannan ka kai ka cika mudu, sannan shi kuma wanda ya ɗauke ka aiki shi ma wajibi ne shi ma cika maka naka mudu ɗin. Ka cika naka mudu, ka zo lokacin da ya kamata ka zo, ka tashi lokacin da ya kamata ka tashi. To shi kuma kada wata ya yi ya ƙi baka albashinka, ko ya ƙara maka wata kaza, ko ya ƙi ƙara maka albashi lokacin ƙarawa ya yi ya ƙara ma amma bai ƙara ba. To kaga kai ka cika mudu, shi kuma ya tauye kenan. Saboda haka ala ayi halin duk wannan ɓangare biyu, da mai so a auna a cika masa, sannan kuma shi ya zo aunarwa ya tauye, da wanda kuma yake tauyewa din, to dukkan suna cikin wannan azaba ta wailu. Allah tsare mu. Sai wasiya ta takwas, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idan za ku yi magana ku yi adalci, ko da makusanci ne, inda an kira ka kai shaida ko kai magana akan wani, to ka tabbatar ka yi adalci, kada kusancinsa ya sa wato kai ƙarya. Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya ku wanda kuka yi imani, ku kasance tsayayyu masu adalci, masu faɗan gaskiya, masu shaida na gaskiya a kowane hali, ko da ya kasance a kan kanka ne, ko a wajen kan iyayenka ne, ko kuma makusantanka ne. Saboda haka ita gaskiya ana son mutum ya kasance mai gaskiya a kowane hali. In an ce kai shaida Akan mahaifanka ka faɗi gaskiya, akan matarka ka faɗi gaskiya, akan 'ya'yanka ka faɗi gaskiya, akan karan kanka ka faɗi gaskiya. Saboda gaskiya a kowane ɓangare wajibi ne a yi gaskiya, kuma wajibi ne a yi adalci. Ibnu Kasir, Allah ƙara masa da yake cewa a wannan aya Allah yana umarni da a yi adalci wajen aiki, a aikace kai adalci, a wajen magana kai adalci, kuma wannan adalci ka yi shi na kusa da kai da na nesa da kai. Allah yana umarni da adalci a kowane hali, akan kowa, akan kuma kowane lokaci, a kowane yanayi. Ya zama na cewa mutum ya yi gaskiya, babu inda mutum zai yi rashin adalci ko ya yi ƙarya ya zama na ya sha, illa wannan wurare guda uku da aka togar, shine wajen yaƙi da aka yi ƙarya domin yaudaran abokan gaba, wajen shirya waɗanda suka ɓata tsakaninsu da aka iya ƙarya domin kai sulhu tsakanin mutane, wannan ba laifi ba ne. Sai na uku, tsakaninka da iyalinka, idan an shiga wani halin ƙaƙanika yi, halin da ake ganin cewa za a samu wato rashin jituwa mai tsananin gaske, to nan aka iya ƙarya domin a daidaita tsakanin, domin ka daidaita tsakaninka da iyalinka. Amma nan ma ba wai ka dinga ƙarya a koda yaushe ba, ya zama na cewa sai an samu wani, an shiga wani hali wanda labudda a ce ƙaryan ita ce mafita, to wannan shine za a iya yi. To bayan waɗannan guda hanyoyi guda uku, babu inda mutum zai yi ƙarya, ƙarya nan ta zama cewa wato ta yi daidai. Maza sallah yana cewa lalle masu adalci a wajen Allah suna kan wani mumbari na haske, wato a daman Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da yake shi Allah Tabaraka wa ta'ala kowane ɓangare nasa dama ne, Allah bai da hagu. Su ne waɗanda suke adalci a cikin hukuncinsu, sannan kuma a tsakanin iyalansu, sannan a tsakanin duk waɗanda suke shugabanci suna adalci. Waɗannan masu adalci ran tashin kiyama suna gefen Allah akan wani mumbari na haske. Sai wasiya ta takwas, a ta tara, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wato alƙawarin Allah ku cika, idan kun yi alƙawari ku cika, domin alƙawari abun tambaya ne. Wajibi ne da mutum ya yi wa Allah alƙawari, ya yi wa wato al'umma alƙawari ya cika. Abin da ake nufi shine riko da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni da shi, da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, a riƙe shi, sannan kuma a nisanci dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala da manzonsa suka hana. Ibnu Jauzi, Allah ji kansa, yana cewa alƙawarin Allah ga bayinsa ya shafi dukkan alƙawarin da Allah ya yi wa halittansa gaba ɗaya, ya musu wasiya da su riƙe da shi, abin da ya wajabta musu da abin da ya hana, ya ce su nisante shi. To duk wannan shine alƙawari. Saboda haka wannan alƙawari tsakanin bawa da Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. Haka kuma alƙawari tsakanin bawa da ɗan uwansa bawa, idan an yi alƙawari a cika, kowane irin alƙawari ne, in dai ba alƙawarin saban Allah ba ne. Mutum ya yi alƙawari zai saba ma Allah, to kada ya saba ma Allah, wato ya warware wannan alƙawari din, yayi ya warware wannan bakance, ko da bakance mutum yayi akan zai saba ma Allah, to kada ya aikata, ya warware bakance din, shi ya fi masa akan ya saba ma Allah. Saboda haka wajibi ne mu cika alƙawari, domin rashin cika alƙawari yana daga cikin alamomi na munafukai. Manzo na bayanin cewa alamomi da za a gane munafiki shine alamomi guda uku. Shine dan yana magana ya ƙarya, idan an bashi amana ya ci, sannan idan an yi alƙawari da shi ya saba. Waɗansu daga cikin alamomi na munafunci. Sai wasiya ta 10, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa to wannan bayani da nake yi ita ce hanya ta madaidaiciya, saboda haka ku bi ta, kada ku bi hanyoyi, ku bi wannan hanya miƙaƙƙiya ɗoɗar, kada ku bi hanyoyi ƙanana hasu sa ku rabu da hanyata. Matuƙar kuka yi bin wannan hanya, kuka bi hanyoyi daban-daban, to ba za su kai ku zuwa ga wannan hanyar tawa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala wannan aya yana umarni da cewa mu bi hanyarsa madaidaiciya, Ita ce siratul mustaqim. Ya hane mu daga rarraba da bin hanyoyi ƙanana. Mu gane cewa addinin Allah subhanahu wata'ala da shari'ar Allah tabaraka wata'ala ita ce hanya madaidaiciya. Ibnu Kasir, Allah ƙara masa da yake cewa Allah ya umarni mamuminai wato da haɗuwa a waje ɗaya, ya hana su akan saɓani da kuma rarrabuwa. Rarrabuwa addini musiba ne, fitina ne. Allah ya ba su labarin cewa ya halakar da waɗanda suke gabaninsu saboda musu da jayayya cikin addini. To saboda haka wajibi ne mu haɗu a waje ɗaya. A wata Allah cewa ku riko da igiyar Allah, kada ku rarraba. Sai ci gaba da cewa wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, saboda haka ku bi ta, kada ku bi hanyoyi. Manzon Allah sallam wani lokaci ya yi wani zane, sai zane ya yi guda ɗaya dogo, sannan a gefensa kuma sai ya yi ƙanana ƙanana. To sai ce wannan guda ɗaya ɗoɗar ɗin nan shine hanyar Allah, shine hanyata. Wanda suke kuma gefe-gefen nan su ne hanyar shaiɗan. Kuma kowanne daga cikin ƙananan nan akwai shaiɗan da aka kafa akan wannan hanyoyi ɗin, yana kiran mutane zuwa ga a zo a bi wannan ƙananan hanyoyi ɗin. To wannan ba komai yake nunawa ba illa saɓani da kuma rabe-rabe a addini. Addinin Musulunci addini ne guda ɗaya, shine hanyar manzon Allah sallam, wato a bi addinin Allah ta hanyar manzon Allah sallam. Duk wani abun da ya zo koma bayan wannan to ya saba ma kowar manzon Allah sallam. Su ne hanyoyi. Mu kasance muna bin hanya madaidaiciya, kada a ce wannan ya kama wancan ƙungiya, wannan ya koma kungiyan can, wannan ya kama wancan waje, kuma har ma ta kai ga cewa ga sunan su ne hanya ƙananoni ɗin, amma kuma cewa in baka bi wannan ba kaman kai ba a daidai kake ba. Musulmi a musulmi dan uwan musulmi ne. Riko da hanya Allah tabaraka ta'ala ita ce kawai hanyar tsira a gare mu. Shine Allah yake cewa a wannan shine hanya ta madaidaiciya, ku bi ta, kada ku bi hanyoyi wanda za su kai ku zuwa ga rarraba ga addininku. Muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya ƙara manzon Allah sallam tsira da aminci da sahabbansa da alayensa gaba ɗaya. Muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon aiki da waɗannan wasiyoyi da ya mana guda 10. Wasiyoyi ne masu tsadan gaske wanda ya kamata a ce mu bi su, mu rubuta su da biron zinare da azurfa, yadda ba za mu manta da su ba. Ko da yaushe muna dubawa domin mu bi waɗannan wasiyoyi guda 10 daga Allah tabaraka ta'ala. Wannan shine tsira a gare mu. Muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana kurakurenmu, ya sa mu a hanya wacce take madaidaiciya. Halin da muke ciki a wannan ƙasa da duniya gaba ɗaya na halin fitintunu da rashin natsuwa a Najeriya, kuma har ma da ƙarin wato tsadan kayayyaki da makamantansu, Allah ka yaye mana wannan. Allah ka daidaita mana abubuwan da suka gagara daidaituwa. Shugabanninmu Allah ka dawo da su hanya, su gane cewa in halin da suke ciki a yanzu halin ne da yake na kuskure na watsar da talakawa. Allah ka ganar da su su juyo da hankulansu wajen hanyar da za a samu ci gaba wannan ƙasa tamu. Waɗanda kuma suke da ganganci da fitintunu a kai, Allah ka mana maganinsu. Ibadallah, inna Allah mala'ikatu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.